Akan yaƙi da cin hanci da rashawa, wadda ake kira da Turanci CPAC a taƙaice, ta ce ta shirya. Da farko dai muna a jinjina ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bisa ƙoƙarin da ya na ba da umarni domin a gudanar da bincike akan yadda tsohon gwamnan babban bankin Najeriya ya gudanar da shugabancin wannan banki ɗin. Sannan kazalika muna jinjina ma shi wanda ya gudanar da wannan bincike, wato Mr. Jim Obazee, wanda mai bincike ne na musamman, kuma ga duka alamu ya gudanar da wannan bincike ba tare da tsoro ba ko nuna abin nan goyon baya ga wani. A matsayin wannan ƙungiya ta farar hula, muka ga cewa ba za mu yi rihe bakinmu ba a wannan lokaci da aka bankaɗo wannan irin badakala ta cin hanci da rashawa da kuma yi ma tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa. Wannan ya sa muke tare da sauran 'yan Najeriya waɗanda su ma suke goyon bayan lalle a tabbatar da cewa shi tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, wato Godwin Ifeanyi Emefiele, bai sha ba, an kai shi a gaban kuliya kuma an yi ma 'yan Najeriya adalci. La'akari da wannan laifuffuka da ake tuhumar shi da aikatawa da suka hada da ainihin karya dokar da ta kafa babban bankin Najeriya da kuma azarta kan shi da sauran mutanen da suke tare da shi da sauran laifuka na tattalin arziki wanda ya aikata, wanda a cikin wannan kwamitin aka ambato abin da ya din. Rahoto ne na kwamiti, rahoto ne na shi wannan mai binciken. Kuma 'yan Najeriya ba za manta ba yadda lokacin da Emefiele ya zo da batun canza kuɗi, abin da ya jefa ƙasar nan cikin matsanancin hali, har ta kai mutane ma suna kwana a bakin ATM mashin. Abin bakin ciki, sai ga shi sakamakon wannan rahoto da aka gabatar na shi Obazee ya nuna cewa shi kan shi bai ma samu ainihin amincewar shugaban ƙasa ba da kuma shawara ta board na shi babban banki, wanda dokai da ta kafa ita wannan babban banki din wanda aka yi garan bawul, sashe na 19 a dokar ta 2007, ya nuna cewa dole ne kafin babban bankin Najeriya, ko in ce gwamnan babban bankin Najeriya ya canza kuɗi, yana buƙatar sai ya samu shawara daga board na babban bankin da kuma amincewar shugaban ƙasa. Amma a nan abin da muka rahoto ya nuna cewa shugaban ƙasa bai ba shi approval ba, bai amince ba, kuma bai samu amincewar board din na CBN ba. Sai dai an ce ɗaya daga cikin hadiman shugaban ƙasa mai suna Tunde Sabi'u shine ya ce mai ya je ya canza kuɗin, ya canza. To abin da wannan ke nuna cewa kun ga ya karya dokar da ta CBN ta 2007. Sai wani abu kuma da ya ja hankalin mu akan wannan rahoton shine batun kuɗin da aka ce Central Bank ya ranta ma Najeriya. A nan rahoton ya nuna cewa a cikin wannan kuɗin waɗanda aka kai majalisa ta sa hannu, shi wannan Emefiele, bai tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, ya kasa yin bayani akan tiriliyan 10, tiriliyan 17 ta wa'annan kuɗin. Ma'ana dai kamar an sace tiriliyan 17, ko an yi a rage su, ko an yi wani abu da su ba bisa ƙa'ida ba. So kun ga ina ganin ɗaya daga cikin matsalolin da ake fuskanta yanzu a Najeriya akwai bashi, wanda kuma shi wannan Ways and Means ɗin yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara yawan bashin Najeriya. To an bakin ciki, kun ga ashe wannan kuɗaɗen da aka ce an ranta ma gwamnatin Najeriya ma wasu ne suka yi sace su. So sai wasu laifuka da muka gano a cikin wannan rahoton. Na farko akwai batun da ake na cewa shi tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele ya buɗe asusun ajiya a ƙasashen ƙetare har guda 593 ba tare da sanin shugaban ƙasa ba, wanda hakan kuma shi ma saba ma dokar da ta kafa CBN, saboda tana buƙatar ya shugaban ƙasa ya amince. Da suna ya ce ya je ya zuba ma Najeriya jari a ƙasashen ƙetare, kuma shugaban ƙasa bai sani ba. Sannan akwai batun bankuna da ya saya ta hanyar wa'ansu mutanen shi da suke kusa da shi, wanda ba kai tsaye saya ba amma ta su wa'ansu mutane. Sannan sai batun kuɗi da aka sace wurin dala miliyan 6 daga babban banki Najeriya reshen babban birnin tarayya Abuja. Su wannan kuɗin ma, abin da rahoton nuna, tsabas aka buɗe su wannan wurin ajiyar kuɗi aka ebo su, ba a ma san wa aka ba su ba har zuwa yanzu. Akwai abubuwa da yawa da wannan rahoton ya bankaɗo, ba komai ba ne za mu iya magana akan shi. Amma kiran da muke da ƙarshe dai, a matsayin na farko dai, 'yan Najeriya sun fara rasa fata a kan yaƙi da cin hanci da rashawa, saboda akwai irin wannan binciken da aka yi a baya kuma ba a ɗauki wani mataki ba. Sannan na biyu, muna tunanin a daidai wannan gaba, irin wannan badakala da ta faru a babban banki na ƙasa, wanda kowa riga san cewa ɗaya daga cikin aikin shi ma ya kamata ya hana cuwa-cuwa da almundahana da ha'inci, amma sai gashi a nan ake tafka wannan ta'asar da sata. To muna tunanin shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai ɗauki mataki da ya dace na tabbatar da cewa da shi Emefiele da sauran makarraban da suka goya mai baya ba su sha ba. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan badakala, to muna kira da shugaban ƙasa ya kamata a tabbatar da cewa an hukunta shi, kada a bari wannan abin ya sha ya lalace kamar yadda aka saba gani a Najeriya. Kuma kamar yadda shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sani, shugabanci kamar nauyi ne wanda ya kamata shi tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, ai akwai mutanen da suka naɗa shi, amma ga gaban idonsu duk aka yi ta wannan abubuwan, sun kasa ɗaukar mataki akan su yi ma tattalin arzikin Najeriya illa. So muna ganin cewa duk wani wanda yake da hannu a ciki kuma yake baya yin abin da ya faru, to ya kamata a ce an ɗauki mataki a kan shi, doka ta aiki a kan shi, an kai shi a gaban kuliya. Sai abu na ƙarshe shine sanin yadda muka san Najeriya, da an fara batu na ana so a binciki mutanen da suka saci kuɗin gwamnati, za ga su waɗanda suka yi wannan ta'asa sai su je su gayyato 'yan uwansu da 'yan unguwarsu da 'yan garinsu da kuma 'yan kabilarsu da addininsu, a zo a ta zanga-zanga ana nuna goyon bayan su. Muna tunanin cewa wannan karan dai ba za a yi haka ɗin ba. Muna godiya ƙwarai.